To a nan da za mu iya cewa Alex Babir kamar ya ɗauko hanyar da zai gyara kurakuran da ya zo ya tafka a Najeriya. Sai dai abin da zai baku mamaki ma, tambayar da 'yan jaridun suka masa, suka ce wai dozin na Kiristoci da aka kashewa a Najeriya. Shin zaka iya mana bayani ya abin yake faruwa a Najeriya? Amma da ya tashi bayani bai bambance ya ce a'a, Kiristoci kaɗai ake kashewa ba ko kuma Musulmai kaɗai ake kashewa, ya ce kowa da kowa ake kashewa. Wannan dalilin sa ake ganin cewa ya kwatanta gaskiya, domin anan bai ɗauki tsagi ba. Bari ku ji tambayar da aka masa da kuma amsar da ya bayar.
I want to move to Nigeria. So that's where you are. Dozens of Christians were killed yesterday in Palm Sunday, slaughtered. Can you take us through what is going on in Nigeria right now? And this is a story that the rest of the world, particularly the West, refuses to cover. Go ahead.
Yeah, that's the truth. It's actually completely disgusting what is happening in Nigeria. And it's not just in one single place. It's not just in one state. It's literally every state across Nigeria. You have people that are innocent that are being slaughtered. And just last night, literally 2 or 3 miles from where I am, they came on motorbikes and in a car, AK-47s, machetes, started killing everybody, shooting everybody.
Kamar dai da kuka ji, wannan wata fira ce da aka yi da shi tsakaninsu da Newsmax. Mai tambaya masa tambaya cewa ce na dawo ɓangaren Najeriya kamar inda kake. Takaice zaka iya gaya mana me ke faruwa a Najeriya dangane da waɗannan rikice-rikice? Alex Babir ya kawo da baki yake faɗa musu cewa dangane da abin da ke faruwa a Najeriya abin ƙyama ne, domin ba iya ɓangare ɗaya ake farmaka ba, sannan kuma ba state ɗaya, biyu, uku, huɗu ba, a'a, ya ce gabaki ɗaya state ɗin Najeriya suna facing ɗin matsalar rashin tsaro da inda 'yan bindiga daɗi suke zuwa su buɗe wa mutane wuta kan mai uwa da wabi. Kun ga anan bai ce Kiristoci ko kuma Musulmi ba, domin ya ce kowa da kowa ake wa. Wanda kuma wannan bayanin nasa haka abin yake, 'yan ta'adda ba sa bambance addinin ka, a'a, kana da mutunci ko yaro ne kai ko ƙarami ne kai, wanne yare ne kai, wanne kabila ne kai, daga ina ka fito, a bayan gari kake, a cikin gari kake, duka ko a ƙauye ko a birni, duk wanda suka haɗu da shi suna iya aikata masa. Tabbas rashin tsaron Najeriya yana damun Najeriya da kuma 'yan Najeriya, kuma ya shafi duka 'yan Najeriya. Ba iya Musulmai ake kashewa ba, kazalika kuma ba iya Kiristoci ba, inda pagan masu ma har da su a ciki. Wannan dalilin yasa waɗannan bayanai da ya bayar, wannan abin haka yake. Har ya bada misalin abin da ya faru a Jos Plateau, inda 'yan bindiga daɗi suka zo a mashina suka buɗe kowa da kowa wuta. Tabbas da irin wannan bayanan ake ba Donald Trump ko kuma da sauran waɗanda suke ganin za su iya taimaka a Najeriya domin a shawo kan matsalar rashin tsaro, to da 'yan Najeriya za su ji daɗi, domin matsalar rashin tsaro ta shafi kowanne addini a Najeriya. Najeriya ƙasa ce da kowa zai iya addininsa. Wannan dalilin yasa ta zama ƙasa kowa da kowa. Musulmi bai isa ya raba kansa da Kiristoci ba, Kiristoci ba su isa su raba kansu da Musulmai ba a Najeriya. To a ƙarshe dai, wace shawara za ku ba gwamnati domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya?